Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Babban bankin ƙasa na CBN ya janye harajin da ya sanya a baya ga masu tura kuɗi daga banki ta intanet. Shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa, wato Immigration reshen jihar Kano, ya lashe takobin hukunta duk wani jami'in da ya yi wasa da aikinsa a jihar. Ƙungiyar ƙwadago ta amince don amsa gayyatar da gwamnatin tarayya ta yi mata. Jami'an sojin Najeriya sun kuɓutar da mutane sama da 300 a jihar Borno a cikin kwanaki 10. Tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara sun gudanar da wata ganawar sirri domin samar da hanyar warware matsalar rashin tsaro a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Litinin 12 ga watan Zulƙada shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Babban bankin ƙasa na CBN ya sake wato ya soke sabon harajin da ya sanya na kashi 0.5 a lokacin tura kuɗi ta intanet ga masu tura kuɗi daga banki a ƙasar. Sanarwar da bankin na CBN ya fitar ya shaida wa abokan hulɗarsa da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi cewa sun janye umarnin da suka bayar a baya akan cire harajin 0.5 na tsaron intanet daga masu tura kuɗi ta intanet. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Chibuzo Ifo, daraktan sashen kula da tura kuɗi wato kuɗaɗe, da kuma wato Mustapha Haruna, daraktan sashen kula da tsare-tsaren kuɗaɗe na bankin, suka fitar mai ɗauke da kwanan watan 6 ga watan Mayu. Bankin ya janye harajin ne bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya baiwa bankin umarnin cire harajin. Bayan fitar da sanarwar da CBN kan batun, 'yan Najeriya suka fara cece-kuce akan hakan, wanda hakan ake gani ka iya jefa 'yan ƙasar cikin wani hali. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da takwararta ta TUC sun bayyana cewa a gobe Talata za su sake halartar zaman ci gaba da tattaunawa akan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar da gwamnati wato da kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa akan batun. Mataimakin shugaban hukumar wato ƙungiyar TUC ta manyan ma'aikata da kamfanoni da masana'antu, Mrs. Etom Oke, ya tabbatar da ƙudurin ƙungiyar a yau Litinin a Abuja. Ƙungiyoyin za su sake halartar taron tattaunawar ne bayan wasiƙar da kwamitin gwamnatin tarayya wato wanda gwamnatin tarayya ta kafa ya sake aikewa da ƙungiyoyin a ranar Asabar. Ƙungiyoyin za su sake zaman ne domin cimma matsaya akan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar, wanda ƙungiyoyin ke nema a biya ma'aikatan naira 615,000. A zaman baya da aka gudanar, kwamitin da gwamnatin ta kafa ya shaida wa ƙungiyoyin ƙudurin gwamnatin na fara biyan naira 45,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, inda ƙungiyar ta yi watsi da batun. A sanarwar da ƙungiyar NLC ta fitar, ta gargaɗi gwamnatin da kada ta yi musu tayi naira 100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Shugaban sashen yaɗa labarai na NLC, Benson Upah, ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ce tana fata gwamnatin za ta ɗauki batun da muhimmanci na biyan mafi ƙarancin albashi na naira 615,000. Ministar masana'antu da ciniki da zuba jari ta ƙasa Doris wato Iriku za ta halarci gurin taron zuba jari na 'yan Najeriya mazauna ƙetare a ƙasar Birtaniya tare da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. A yayin taron, ministar ce za ta kasance babbar baƙuwa ta musamman a gurin taron, yayin da shi kuma gwamnan jihar ta Kaduna zai kasance babban baƙo mai gabatar da jawabi. Taron, wanda aka yi masa laƙabi da Invest wato Nigeria Invest Africa, za a gudanar da shi ne a ranar 24 ga watan Mayu da muke ciki a birnin London.
Daga cikin mahalarta taron sun haɗa da babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan samar da ayyukan yi da sana'o'i Temitola Ite wato Imitola da shugaban 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare Honorable Abike Dabiri Erewa. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai ta ƙungiyar Lady Doyin Ola ta fitar. Taron zai kuma ƙara samun halartar shugaban 'yan kasuwa na ƙasashen ƙetare da na ƙasashen Afirka da Birtaniya da kuma ƙasashen renon Ingila da sauran masu zuba jari. A nan kuma shugaban hukumar shige da fice a jihar Kano wato Immigration Abubakar Lafiya ya hori jami'an sa da su kasance masu kula da aiki domin samun ci gaban hukumar. Sabon shugaban wanda ya kama aiki gadan-gadan ya ce samun nasarar hukumar a jihar tamkar samun nasarar ta ne a matakin ƙasa. A yayin ganawa da jami'an hukumar a jihar a hedkwatar hukumar da ke Kano, sabon shugaban ya hori jami'an da su kasance masu zuwa aiki a kan lokaci, kula da aiki da ke gabansu da kuma tsare hanyoyin shige da fice wanda shine jigon aikinsu. A yayin da yake zantawa da Matashiya TV a yau, mai magana da yawun hukumar a Kano DSI Nura Musa Ya'u ya ce shugaban ya lashi takobin samar da sauyi daban-daban na ci gaba a Kano wanda zai baiwa jami'an da ma al'ummar jihar damar yin alfahari da jami'an. Sannan ya ce ba za su lamunci sakaci kowa wato kowa sarere da aiki ba, zai tsaya tsayi wato zai tsaya kai da wato kai da fata domin hukunta duk wani jami'in da ya yi ba daidai ba. Daga ƙarshe ya ce hukumar za ta ci gaba da bayar da haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya da baiwa sauran jami'an tsaron haɗin kai domin samar da ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara huɗu sun gudanar da wata ganawar sirri a jihar da nufin samar da mafita daga matsalar rashin tsaro da jihar ke ci gaba da fuskanta. Tsofaffin gwamnonin da suka yi ganawar sun hada da Sanata Ahmad Sani Yari da Abdul wato da Alhaji Mamuda Ali Shinkafi, sai Sanata Abdulaziz Yari da kuma wato ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Rahotanni sun bayyana cewa an yi taron ne a gidan Bello Matawalle da ke garin Abuja a cikin daren tare da shafe fiye da sa'o'i 3 suna ganawa. Rahoton ya ce duk da ba a bayyana dalilin ganawar ba, wata majiya mai ƙarfi ta kusa da taron ta tabbatar da cewa zaman ganawar ya mayar da hankali ne akan hanyoyin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ke wato addabar jihar ta Zamfara. Majiya ta ƙara cewa tsohon gwamnan jihar na Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya tabbatarwa da sauran wato gwamnonin cewa zai yi aiki tare da su domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda a faɗin jihar ta Zamfara. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa akalla mutane 386 ne wanda mafi yawan su mata da ƙananan yara ne. Jami'an soji suka kuɓutar daga hannun wato 'yan ta'adda a dajin Sambisa bayan shafe shekaru 10 a hannunsu.
Muƙaddashin babban kwamandan hukumar soji shiyya ta bakwai, AGL Haruna, ne ya bayyana hakan a ranar Lahadi a lokacin da yake ganawa da manema labarai a kusa da dajin Sambisa da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno bayan karɓar sojin da suka gudanar da aikin a cikin kwanaki 10. Janar Haruna ya ce harin da jami'an suka kai wa 'yan ta'adda an yi masa laƙabi ne da Operation Deceive Sanity wato 111, wanda aka fara da manufar kawar da dukkan 'yan ta'adda daga dajin Sambisa a jihar Borno. Muƙaddashin ya bayyana cewa an ceto mutanen ne a ranar 17 ga watan Mayu, inda ya ce nan ba da daɗewa ba adadinsu zai ƙaru. Haruna ya ce ƙofar rundunar tasu a buɗe take na karɓar tuban 'yan ta'adda da zarar sun miƙa wuya. A yayin ganawa da manema labarai, Janar Haruna ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da jami'an nasu suka yi har ta kai ga sun samu nasarar akan 'yan ta'adda tare da kuɓutar da su daga hannun 'yan ta'addan da kuma umartar su da su jajirce da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata domin kawo ƙarshen ɓata gari a faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da hallaka wasu 'yan bindiga biyu a jihar. Mai magana da yawun rundunar na jihar, Mansur Hassan, ne ya bayyana faruwar lamarin a ranar Lahadi. Mansur ya ce jami'an nasu sun hallaka 'yan bindigar ne bayan sun hallaka wani manomi a gonarsa da ke ƙauyen Kuriga a jihar a ranar Asabar. Kakakin ya ƙara cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na safiya bayan 'yan bindiga ɗauke da makamai suka hallaka mutumin mai suna Isyaku Mika'ilu mai shekaru 60 a garin Kuriga a gonarsa. Mansur ya ce bayan samun labarin faruwar lamarin suka aike da jami'an haɗi wato jami'an su haɗi da mafarauta zuwa gurin da lamarin ya faru. Jami'in ya ce bayan zuwan na wato jami'an nasu gurin sai da suka yi musayar wuta da maharan har ta kai ga sun hallaka biyu daga cikinsu. Kakakin ya ce a yayin harin jami'an su sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da harsasai guda 17 daga hannun maharan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV, a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.